والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya ba mu lafiya kuma ya ba mu iko na halartar masallaci, wato domin aiwatar da sallar Juma'a, ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu da Allah ya umarce mu da yin su. Kuma muna roƙon Allah, Allah ba mu daman tsarkake niyya a wurin aiwatar da wannan ibada. Kuma muna roƙon Allah, Allah shi karɓi ibadanmu, Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Bayan haka, yau khutba za ta yi magana ne akan ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura masu kyautata rayuwa, masu inganta harkokin duniya baki ɗaya, wato shine sadar da zumunci. Sadar da zumunci. Kamar yadda muka sani, zumunci hawan hawa ne. Akwai waɗanda haƙƙinsu ya fi ƙarfi, akwai waɗanda kuma suke biyewa waɗanda nasu ya fi ƙarfi ɗin, haka har izuwa dukkanin musulmi, har izuwa dukkanin ɗan adam ma, wanda zumunci ya haɗa ka da shi. Mun sani farkon wanda ya zama wajibi a kanka ka sadar da zumuncinsu yadda ya kamata domin neman aljanna su ne iyaye, waɗanda dukkan inda Allah zai magana a cikin Alƙur'ani game da bauta masa, yakan jawo su kusa ya ce a kyautata wa iyaye, a kyautata wa iyaye. Saboda in Allah ce ku bauta min, kada ku haɗa ni da komai, sai ce sa'an nan ku kyautata wa iyayenku. Sannan idan ya ce ku kyautata wa iyayenku, sai ya ce kuma da ‘yan uwanku na kusa, ‘yan uwanku na jini, ku sadar da zumuncinku da su, ku kyautata musu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a hadisansa yana mana umarni da sadar da zumunci. Hadisai masu yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kansu, wanda yake nuna muhimmancin sadar da zumunci a rayuwar ɗan adam, wanda yanke zumunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, Allah ya ce dukkan wanda ya sadar da zumunci, to Allah shi kuma zai sadar da alaƙansa da shi. Idan kuma ka yanke zumunci, shi kuma Allah zai yanke alaƙar da ke tsakaninka da shi. To saboda haka, yan uwa musulmi, zumunci yana da muhimmanci. Ayoyin Alƙur'ani, idan liman ya zo, insha Allah zai mana bayani a kansu, waɗanda suke ƙarfafa mana gwiwa, suke ƙara zaburar da mu na ganin cewa mun sadar da zumunci, wanda shine zai inganta rayuwarmu, wanda dukkaninmu idan an ce kowa zai yi ƙoƙarin sadar da zumuncinsa, to za a samu sauƙin al'amari a rayuwa. Waɗanda suke cikin tsanani za su ɗan samu sauƙi, saboda dukkaninmu akwai wanda in dai zai sadar da zumuncinsa, to mutum sama da 100 zai iya taimaka musu a rayuwansu. Zai iya taimaka musu a rayuwansu, idan bai ce daga ni sai ‘ya'yana kawai ba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, Allah ba mu ikon sadar da zumunci, Allah ba mu ikon kuma aiwatar da abubuwan da musulunci ke umurtanmu da su. Daga cikin misalai masu muhimmanci na sadar da zumunci, ana iya duba wato alaƙa tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Mun ga dai tashin farko su sun nemi su halakar da shi, Allah bai so su halakar da shi ba, Allah ya ba su tunanin cewa su je su saka shi a rijiya, sun saka shi a rijiya, su dai rabu da shi. Saboda suna ganin cewa ya fi su samun soyayya na mahaifi, suka yi ƙoƙarin rabuwa da shi. Amma a ƙarshe Annabi Yusuf, lokacin da Allah ya ɗaukaka shi, wanda kuma Allah bayan ya ɗaukaka shi ya kawo, ya zo da su su ga cewa wancan abin da suke ƙi, to shi Allah shi yake so. Wannan ɗaukakan da suke gudu, to ga shi nan yau Allah ya ɗaukaka shi. A ƙarshe Annabi Yusuf, saboda ƙarfin zumunci, ya ce ba ku da wani, ba wani abin tsoro, ba ku da haufi. Kun gano cewa kun yi min kuskure, kun yi kuskure, a'a, ba wani, ba na jin kyas, ba na jin komai. Ba na jin komai da ku, kuna nan a matsayin ‘yan uwana. Ya ce la tasriba alaikum al-yawma, ba ku da wani laifi, ba ku yi laifi ba, ba ku yi laifi ba. Wannan kaddara ne na Ubangiji, haka Allah ya tsara al'amarinsa domin kuma a zo a samu wannan dama da aka samu. Kuma Allah ba da dama Kuma damar kuma ta taimakawa ba shi kaɗai ba, su kaɗai ba, har mutanen garinsu baki ɗaya. Wannan dama ta tashi ta sa sun samu taimakon Allah. Saboda haka, haka ake so mutum ya zamo, wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Wani ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da ƴan uwa, ina ƙoƙarin sadar da zumunci da su, amma kuma su ba sa yi. Sai manzon Allah ya ce, ka ci gaba da yi. Ka ci gaba da sadar da zumunci. Dama sadar da zumunci shine ka yi wa wanda baya yi, amma wanda ke yi maka don kai masa, ai rama masa kai. Saboda haka wanda baya yi maka, wanda kake ganin cewa shi ya ƙaurace maka, to kai ka yi ƙoƙarin sadar zumuncinka da shi. To wannan kuma zai sanya idan mai hankali ne ya gane cewa lallai fa ya kamata shi ma ya dawo ya yi abin da ya kamata ya yi. Saboda dukkan ɗan adam, wato mu zamo waɗanda ya kamata a yi koyi da mu. Ba kullum mu zamo masu koyi da wasu ba, a'a, ka yi tunanin me za ka yi na alkhairi wanda mutane za su yi koyi da kai, wanda mutane za su yi koyi da kai. Saboda sai ka zamo wato a cikin, wato kayi zarra a cikin 'yan uwanka baki ɗaya a wurin ƙoƙarin sadar da zumunci da ƙoƙarin taimaka ma waɗanda ya kamata ka taimaka ma. Zumunci na musulunci, akwai zumunci na jini. Saboda idan mutum ka sadar da zumunci na 'yan uwantaka, to akwai zumunci kuma na musulunci wanda ya kamata dukkan musulmi ya yi ƙoƙari ya ga yana wannan ƙoƙarin na ganin sadar da zumuncinsa na musulmi 'yan uwansa. Sannan kuma in Allah ya ambaci irin waɗannan abubuwa, yakan yi maganar maƙauci, maƙauci, maƙauci. To maƙaucinka ko da musulmi ba ne, yana da haƙƙi a kanka, yana da haƙƙi a kanka. Muna iya tuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da wato ya kai ziyara ga wani yaro ba Yahudi, kuma wannan ziyarar ta ya sanya wato Allah ya sa wannan yaron ya musulunta, kuma da izinin mahaifin yaron. Mahaifin yaron ba Yahude ne, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai masa ziyara baya da lafiya na sadar da zumunci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaron, ka musulunta mana. Yaro ya kalli mahaifinsa, mahaifinsa ya ce, ka bi zancen Abul Qasim, ka yadda da abin da Abul Qasim ya ce. Saboda wannan sadar da zumunci yana da muhimmanci. Allah ba mu ikon yin haka, Allah kuma karɓi ibadan mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Matsaloli da muke fuskanta a wannan ƙasa, ya Allah, muna roƙonka Allah, Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana su. Wannan harkoki kuma na mulki da aka sa gaba a wurin wato ganin cewa an yi canjin mulki zuwa ga sabon hannu, ya Allah ka sa wannan mulkin naka shiga hannu na gari, hannun da zai tausaya wa 'yan uwansa, hannun da zai kula da, ko ya kula da zumuncinsa, ya kula da zumuncinsa. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah zaunar da wannan ƙasa lafiya, Allah zaunar da wannan ƙasa lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.